Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Shehu Usman.
Allah gata malam, wannan shiri shine shiri na bakwai cikin wannan wata mai albarka. Gafata malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne a kayin sujadan qabli ko ba'adi a sallan tarawihi. Wai shin shi ma kamar sallar farilla ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, kamar kullum ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usmanu, a sallan farilla da sallar nafila duka ana yi musu Ƙabli da ba'adi.
qabli da ba'adi.
Idan an yi rafkanuwa a sallah, to akan yi sujada ko dai gabanin sallama ko kuma bayan sallama. Dalili kan haka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi yake wanda ya yi rafkanuwa a sallah, falyasjud sajdataini, sai ya yi sujjada guda biyu, ko ƙabli ko kuma ba'adi, gwargwadon abin da ya kama shi. Wasu da ke cewa ai ba a yin ƙabli ko ba'adi a sallar nafila ba su da dalili. Bambance tsakanin sallar farilla da sallar nafila dole sai da dalili.
Tabbas.
Balle ma kuma Imam Bukhari a cikin littafinsa Aljami'u Sahih babu yayi kan nafila a yi mata sujjadar sahwu, sujjadar rafkanuwa in hakan ya kama. Ya buɗe da ambato zancen Abdullahi ɗan Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wata rana ya yi rafkanuwa a sallar wutiri. Sallar wutiri dai da ake yi ta ƙarshen dare.
Sosai.
Kaga ai ba sallar farilla ba ne ba, Sallar nafila ce.
bace.
Amma da yayi wannan rafkanuwar sai yayi sujjada guda biyu bayan a sallama, wanda ke gwada maka kaga ashe abun haka yake.
Ya tabbata.
Saboda haka ya dai kamata mutane su san ba kar su a daina rarraba tsakanin sallar farilla da sallar nafila sai abin da nassin shari'a ya tabbatar. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Mai tambaya na ga malam yana tambaya ne a kayin, ya ce ka yi bayani a kayin ɓoye dala. Shin wanda ya ajiye dala kafin wato naira ta kare, shin shi ma wannan ya haramta?
Mai yiwuwa yana magana ne akan zancen da na yi jiya. Da na yi magana akan alihtikar da hoarding, har na ambaci cewa duk mutumin da ya sayi dala, wanda sayan dalar nan tasa ba ta buƙata ba ce ba, yayi ne don ya ci riba, kuma hakan ya haifar da karyewar farashin naira, shi ma zai shiga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yahtakiru illa khati. Ya kamata mutane su sani cewa duk da Allah subhanahu wa ta'ala Ya halatta a yi ciniki, a yi kasuwa, a yi saye da sayarwa. To amma kuma bai bar mutane kara zube ba. Duk wani abin da yake akwai cutarwa ko akwai garari ko akwai yaudara ko akwai wato abubuwan da za su iya cutar da mutane a ciki, za ga shari'ar Musulunci ta hana.
Ta hana ta.
Abin da ya sa na ambaci wannan abin shine ta'arifin da malamai suka yi na al-ihtikar ko hoarding, shine ta'arifinsa mafi nagarta cikin ta'arifan malamai shine mutum ya saye abin da ke kasuwa don ya ƙara kuɗi, ko kuma ya saye abin da ke kasuwa na abinci ne ko na wani abu ne a lokacin da ake ƙarancinsa, saboda yana da kuɗi a hannunsa, don abin ya ƙara hauhawa, ya ƙara samun Tun da kasan cikin 'yan kasuwa akwai marasa tausayi, akwai wanda ba abin da suka saka a gaba banda su samu kuɗi.
Ya amfana da.
Zai amfanar da mutane, zai cutar da mutane, babu ruwansu.
Babu ruwansu.
Amma mutumin da yake yana da domiciliary, misali, account a bankinsa, dama kuma can yana ajiye dala, saboda mai yana samun ta inflow ta hanyar yana wasu ayyuka suna biyan sa a mass transfer, ko kuma shi ma yana ɗan ajiyewa saboda zuwa umra ko aikin hajji, ko yana siyan wasu abubuwa a kasuwannin duniya wanda tunda yanzu a tsarin Najeriya ba za ka iya siya da naira ba, dole sai da wannan USSD debit card ɗin.
Dala. Na'am na'am.
Mewa kana ajiyewa. To kaga wannan dan misali kuɗin ka na ajiye, sai kuma dala ta zo ta tashi, wannan ba za a ce kayi da wata manufa ba ne.
Na'am na'am.
Sannan kuma dukkan mutumin da ya ƙi bin dokan da a hukuma ta sanya, domin mutane su dinga sanin cewa tunda muka yadda cewa mu 'yan ƙasa ne, muka yadda kuma dokokin ƙasan nan suna aiki a kanmu, to fa duk dokar da ba Allah ta saɓawa ba ko a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta saɓawa ba, saɓa mata saɓawa zaman ƙasar ne, saɓawa amincewa da yadda cewa kai ɗan ƙasar ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-muslimuna ala shurutihim. Musulmai suna kan sharaɗinsu da suka yadda suka amince da shi. To amma ko da kai ɗan ƙasar ne, sai ga wata doka ta ci karo da abin da Allah yake so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, umarnin Allah nan, babu wani wanda zai ce maka da sunan Musulunci ka bi dokar da ba ta Allah ba, kai tawaye ga dokar da take ta Allah. Na faɗi wannan abin ne saboda a tsarin hada-hadar kuɗaɗe a ƙasar nan, ai akwai abin da aka amince maka ka iya ajiyewa ko da ka mallaka a waje. Akwai kuma abin da in ka mallaka dole ya zamto yana ajiye a cikin account. Saboda ka ajiye abin da yake haramun ne ajiye shi a waje, kace kai zaka ajiye shi a waje, sai ka ce zaka ajiye shi a wajen. Wannan saɓawa zama ne na ɗan ƙasa. Sannan kuma misali da za a iya samun ka da haka, ai za a iya ɗaukan ka a kai ka kotu a matsayin kayi wani abin da yake laifi a ƙa'idojin hada-hadan kuɗaɗe na ƙasa.
Ka ci amanar ƙasa.
Bayan Allah, babu abin da ya fi mutum ya bi doka ya zauna lafiya. Al-muslimuna ala shurutihim. Musulmai suna nan akan sharaɗin su. Na san wannan zancen nawa ba dole ya yi wa kowa daɗi ba. Yanzu wani ma ina magana yana maida min martani. To amma kai haƙuri, bawan Allah, dole a faɗa maka wato abin da yake haƙiƙa ne. Ko da za ka saɓa, ka sani cewa ka saɓa wa abin da ka yarda da shi a matsayin sharaɗinka na zama a ɗan ƙasa. Don ba mu da gurin da ya wuce ƙasar mu. Saboda haka ya zamto mana dole mu raya ta, mu inganta ta. Wannan ba zai kuma raba mu da cewa mu musulmai ba ne ba da muka yarda da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ƙasar ba tana kan Alƙur'ani tana kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah, yanzu wannan magana kamar mutum da sana'arsa ce sai canjin dala ɗin misali.
To ai ka san a dokar ai ba za ka shiga sana'ar canjin dala ba, dole sai ka samu lasisi.
Ya haka ne.
To shi kuma wanda ke da lasisi dole zai zamto cewa abin da aka amince masa ya ajiye ko hadarsa da ta sha ban da mutumin da yake kawai kuɗin ya mallaka, ba wannan abin ya tsara wa kansa a matsayin kasuwanci ba.
Kenan dama akwai manufar ajiye, in da ka yi din sai an ce iya kaza ne da ka yi ajiyewa.
Malam Usman, don Allah mu fita daga wannan tambayar.
Allah In dai haka ne to an saba.
Kuma abin da baka iya. Na'am, bismillah, ni na dai faɗa abin da na fahimta.
Allah ya sa mu dace.
Yawa da sa.
Ga mutum malamin tambaya na gaba yana tambaya ne akan matsayin adoption na wato ɗaukan 'ya'ya kamar yadda kamar tabanni.
Okay, adaptation shi ake kiransa at-tabanni a yaren shari'ar musulunci. Shine mutum ya ɗauki wani yaron da ba nasa ba, ya mai da shi a matsayin ɗansa, a ringa kiransa da sunansa, ya ringa mu'amalantarsa a matsayin ɗansa. Yau in ya mutu ma yaron zai iya gadansa. An taɓa samun haka a farko farkon musulunci, tunda a zamanin jahiliya ana yin haka. Da musulunci ya zo, kasan a hankali a hankali yana gyara mutane abubuwan da suke ba daidai ba ne ba. Daga cikin abubuwan da manzon Allah ya gyara har akwai wannan abu. Don shi karan kansa manzon Allah ya taɓa ɗaukan Zaid bin Haritha a matsayin ɗansa, har ake ce masa Zaid bin Muhammad. Kaga cikin 'ya'yan manzon Allah babu Zaidu.
Babu Zaidu.
'Ya'yan manzon Allah huɗu ne, mata uku maza. Alqasim, Abdullahi, Ibrahim, sai Zainabu, Ruqayya, Ummu Kulsum da Zainab. Su ne 'ya'yan manzon Allah, babu wani mai suna Zaidu. To amma akwai wani bawa da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta, manzon Allah bayan ya yanta shi sai zamto cewa yana son sa da ƙaunarsa, sunansa Zaid bin Harisa, ana ce masa Zaid bin Muhammad. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya sukutum a cikin suratul Ahzab. Allah yake cewa: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Cewa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba baban ɗaya daga cikin ku bake, shi ba baban kowa bane ba, in dai ba ya haife shi ba. Saboda haka ne tun daga lokacin sai aka daina. To da wannan za ka ga abinda wasu suke yi saboda ƙauna, ko su je gidajen marayu su ɗauki ɗa sai su naɗa masa sunansu, kuskure ne.
ɗa,
Abinda musulunci ke so shine kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. Shi mahaifinka da ya haife ka yana da haƙƙi a kanka na ya ci gajiyar darajarka ko matsayinka, ko kuma dai a tsatsansa da sunansa, kada a manta da shi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya hana. Ya ce kada wani ya kira sunan kansa da sunan wani. Allah ke cewa ku kira mutane da sunayen iyayensu, shi ya fi zamtowa daidai a gurin Allah. Ko ka san, Malam Usman, har ma irin abin da wani lokaci za ka ga ana yi a dangi, idan wani ya yi fice sai ka ga mutane sun daina a haɗa kansu da haɗa sunayensu da sunayen iyayensu, sun koma suna jingina kansu zuwa ga wannan ficacce a cikin dangi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan abu, cewa dukkan mutumin da ya danganta kansa zuwa ga wani wanda ba mahaifinsa ba, Allah ya la'ance shi. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne, ya ce menene hukuncin wanda baya sallah a lokacin da bai da lafiya, ya samu wato rashin yin sallah. So amma kuma bayan ya warke, malam, sai zanto baya biyan wannan abin, baya samu.
To amma Malam Usmanu, dama wa ya ce in mutum ba shi da lafiya sai da na yin sallah? Ai ita sallah ko dai ta faɗi maka ne gaba ɗaya, ko kuma yanda ya samu a yi ta.
A cikin rashin lafiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai sallar ka a tsaye. In ba za ka iya ba, ka yi a zaune. Wani uzuri ya sa ba za ka iya yin a tsaye ba. In ba za ka iya ba, ka yi shi a kwance. Saboda haka shi maras lafiya Allah ba zai kama shi ba sai da abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kama dan adam da komai ba sai abin da zai iya. Dan adam da aljan su ne waɗanda hukunce-hukuncen shari'a suke hawa kansu, tun na san ka san dole a cikin masu kallon mu akwai aljanu.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka wannan ba abin mamaki bane, ba abin wasa bane ba. Akwai aljanu mai yawa ko a cikin wannan studio nan tare da kai, ko kuma dai suna, tunda su suna da damar iya shiga guri, ba za ka iya ganin su ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Yanzu tunda program ɗin muna yin sa recording ne, ba abin mamaki bane ba ya zamto cewa wani ya san ana yi, zai iya shigowa ya shiga wannan ɗakin lokacin da yake a buɗe, ya zauna yana sauraro, shi ba sai ya jira da magariba ko da asubahi ba. Yawwa, wannan kenan. Asali mutum in yana rashin lafiya.
Zai yi sallah ne gwargwadon abin da zai iya.
Ya halin.
Ai manzon Allah sallah a tsaye yake, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba zai iya tsaye ba wata rana sallallahu alaihi wasallam, lokacin da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi tutsu da manzon Allah, ta buga manzon Allah da kututturen dabino.
Subhanallah.
Manzon Allah ya ciwo a fuskarsa, ya sa manzon Allah baya iya tsayuwa, ya sanya Abubakar ya zamto cewa shi ke isarwa mutane abin da shi yake faɗi sallallahu alaihi wasallam. Amma magana cewa dan baka da lafiya ka ce sai bayan ka warke sa'an nan ka biya sallarka, wannan ai ba azumi ba ne ba.
ne ka biya
Azumi ne ake Allah ke cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Maridan aw
Kaga shi yasa aka ce wanda zai iya yin alwala yayi, wanda ba zai iya ba ya zamto cewa sai dai ya yi sallar haka. Shi sallah ko da ba za ka iya alwala ba, ba ta faɗa akan ka ba, ta faɗa akan ka ba.
Lokacin yayi ko.
Matukar dai kana da hankali, kai ko da a kwance ne ba ka iya kallon ko ina sai sama, kuma ba za ka iya gwadawa ba ma haka idan ka zai kafe a haka, in dai kana cikin hankalinka dole kai sallah. Amma kuma da za a ce wato hankalinka ya gushe, a ya zamto cewa lokacin sallah ya yi, sai kuma a hankalin naka ya dawo bayan lokacin sallar ya wuce, to fa babu ramu a kanka.
Na'am na'am.
Babu ramu a kanka. Shi yasa kaga wanda ya suma babu ramuwar sallah a kansa in har lokacin sallah ya wuce. Wanda yake mahaukaci babu ramuwar sallah a kansa saboda bai san halin da ke ciki Dama za a kama ka ne cewa akwai sallah a kanka idan kana cikin hayyacinka, idan kana cikin taklif din yana kanka.
Bai san halin da ke ciki. Wannan takalif din yana
Wallahu ta'ala a'lamu. Saboda haka a faɗa wannan bawan Allah cewa nan gaba idan rashin lafiya ta same shi, inda za a yi yayi sallarsa, ba magana cewa ya jinkirta sai bayan ya warke.
Ai ba shi kaɗai ba.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya akan cewa yake cewa shin wata baiwa Allah ce take tambaya, shin wai malam zinare da mata suke yin ado da shi, wai shin akwai zakka a kansa?
To, babbar magana. Wato zance akan zinare wanda yake na kasuwanci da zinaren da yake haramun ne mutum ya sanya, kamar misali namiji sai ya mallaki wani abun da yake yin ado da shi na zinare, kuma adon da yake haramun ne namiji ya yi da shi Da zinare.
Na'am na'am na'am. Ado da zinare.
Domin a cikin dangin zinare akwai wanda ya tabbata a hadisi cewa namiji ma zai iya Zai iya amfani da shi, kamar amfani da zinare a matsayin Zobe.
Amfani da shi. Zobe.
Kamar makami ko bakin bindiga ko kuma takwabinka, a ce ka dan masa ado da zinare.
Ado da
Ya tabbata a cikin hadisi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma takwabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahaki Sulami al-Bughi at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Ash-Shama'il Muhammadiyya ya kawo akan siffar takwabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ce haka, Malam Usman?
Haka ne malam.
Saboda haka idan ya zamto da cewa ana kasuwanci da shi, ana juya shi, to dole a cire masa zakka. Idan ya zamto kuma ana sanya shi, amma kuma haramun ne sanya shi, amma dai kana amfani da shi din, misali kana amfani da agogon zinare, kaga agogon zinare haramun ne mutum ya daura, tunda shi ba hukuncin sa ba hukuncin Zobe ba ne ba.
Gold. zobe ba ne.
To kaga dole ya cire masa zakka, dole, ko da gashi yana sanyawa, amma saboda ai sanyawar na da haramun ne. Kasan wasu kamar mata suke, sai ga ka namiji amma ka ce sai ka yi ado da zinare a wasu abubuwan da misali shari'a ta ce a bar musu su mata. Su mata adan su babu iyaka. Awa may yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisam ghairu mubin. Shi yasa zaga da zinare da alhariri da dibaji da azurfa duk su mata suna yin Ado, amma musulunci ya taƙaita maza ba komai suke yin ado da Da shi ba.
Suna ado da shi. Da shi ba.
Ya kamata a kiyaye wannan, tunda ka san wasu idan suka bunƙasa, suka wadata, wato suka samu da yawa, sai ka ga wani har bakin biransa ma akwai zinare.
Akwai zinare,
Wani za ga abubuwa da yawa nasu akwai zinare. Abu da na sani na fahimta kaɗai a cikin nassin hadisin manzon Allah, namiji ba zai yi ado da zinare ba in ba adon zobe ba. Sai mu dawo zuwa ga mata.
Mata, na'am.
To da zinaren da namiji yake sakawa wanda yake na halal, da kuma zinaren da mata suke sakawa, shin akwai zakka a kansu? Saɓani ne tsakanin malaman musulunci. Mafiya yawan malamai mazhabar Hanabila, mazhabar Shafi'iyya da mazhabar mu ta Malikiya duka sun tafi akan cewa kayan adon mata na zinare babu zakka a kansa. Amma mazhabar Hanafiya da wasu daga cikin malamai na zamani, domin wannan matsalar ta fi maimaituwa ne a wannan zamanin. A zamanin da can wato kamar bata zamto matsala mai da ta zamto ruwan dare daga damu duniya ba, saboda ai wadatar da ake da shi yanzu, duk da yadda ake kuka da talauci, ake kuka da yunwa, ai yanzu an fi wadata a kan da.
Akan da, na'am.
Na san ni dai ban san kai ba, amma kai ma ɗan ƙauye ne da ni ma mutumin ƙauye ne.
Haka ne.
Sunan garin ku Karu, sunan garin mu Disina.
Haka.
Ka sani cewa dukan mu nan da muka yi firamare mun sa rigar gishiri da wandon gishiri, saboda ba abin da ya kawo haka banda talauci.
Wandon gishiri, Haka ne.
Akwai wani littafi da na karanta mai suna The History of Hunger in Northern Nigeria, a tarihin yunwa a ƙasar Hausa.
Na'am.
Wato 'yan zamani samari yana da kyau ko da Google ɗinsa su yi a internet su downloading su karanta. Wato zai saka mutum ma ya ɗan samu nutsuwa a zuciyarsa, ya kasa firgicewa da yawa, ya gane cewa ko ba komai ba ashe dai Allah maɗaukakin sarki ya yi mana ni'imar da akwai ya mana ni'ima har da muke ciki yanzu akwai 'yan dama dama A 40s a Najeriya an yi wata gagarumar yunwa ba 'yar kaɗan ba, da wasu shekaru da ba zan iya kiyayewa ba saboda na jima da karanta wannan littafin.
akan yanayin da
Tunda wani malami na Professor Mansur na ya ambace shi, na Google littafin na same shi, shikenan ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Na san cewa lalle wannan zai sa musulmi ya ƙara shiga taitayinsa, ya yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Imam Ahmad da ke cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya wa hadhafiriha. Duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana cikin aminci shi da iyalansa, ba wanda ya haura maka, ba wanda ya wato ya maka ya doke ka, ya harbe ka, ya haura maka gida, ka kwana cikin aminci. Mu'afan fi jasadihi, ka kwana kana lafiya, jikinka lafiya kalau, baka fama da zazzaɓi, baka fama da ciwon kai, babu wasu irin cututtukan nan da suke hana mutane barci sun hana ka. Mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi, kuma yana da abin da zai ci a wannan rana. Kada ya ɗaga hankalinsa, kada ya rikice, kada ya ɗauka cewa shi ya fi kowa rashin gata a duniya, kada ya birkice ya ɗauka cewa faka'annama hizat lahu duniya wa hadafiriha, kamar an ba shi duniya ne gaba ɗaya da abin da ke cikinsa. Saboda haka ya zamto wajibi, dole ya zamto mu ɗan zamto masu ƙana'a, muna ɗan yadda da abin da muke da shi. Galibi yanzu mutum ya lissafi cewa wata uku, ɗaya, biyu ba shi da abin da zai ci, sai ga yana shiga damuwa, yana ganin wato akwai barazanar yunwa tare da shi. Irin dai yadda kafafen watsa labarai suke ƙara rikita mutane, su ruɗa su, su ce suna baka labarin ana anticipating, ana tsammanin za a yi yunwa. Aba gafata malam, ba na ce kada a yi shiri bane ba. Akwai shiri a suratu Yusufa. Annabi Yusufa ya koyar da yadda za a yi tanadi, amma a lokaci guda dole musulmi yana haɗawa da wancan, kuma yana yadda da ƙaddarar Ubangiji, yana kuma yadda cewa Allah shine mai ciyarwa, mai shayarwa, mai bayarwa, mai hanawa. Law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa ya'udu bitana. Da kuna dogara ga Allah matakar dogara, da Allah ya ringa azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Ba mu taɓa jin duniyar tsuntsaye suna yunwa ba. Kullum suna fita cikin su ba komai kuma su dawo a ƙoshi. Mu dawo tambayar mu, Malam Usman. Na ce jumhurul ulama sun tafi akan cewa zinaren da mata suke ado da shi babu zakka a kansa. Amma wasu daga cikin mazhabar Hanafiya, su ba gaba ɗaya ba, da kuma wasu daga cikin malaman yanzu, ko da ce a cikin malaman daɗin ma akwai 'yan jifa-jifa, sun tafi akan cewa akwai zakka akan zinaren da mata suke amfani da shi. To amma fa Malam Usman. Duk da cewa jumhur sun tafi akan haka, kuma waɗannan 'yan kaɗan ne, amma kuma fa 'yan kaɗan ɗin dalilin su na da matuƙar ƙarfi. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani ke cewa wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Daga nan suka ɗauko wato seti akan matsayarsu. Don Allah ce waɗanda suke taskace zinare da azurfa ba sa ciyar da su fi sabilillah, kamar ba sa fitar da zakar su kenan. Haka malamai suka fassara. To kamar su bishara da azaba mai raɗaɗi. Kaga nan gurin kamar ayat ta ba da dama cewa wato kowane zinare a cire masa zakka. Ka ce banda wani zinare a cikin dangin zinarai, banda wanda ake amfani da shi, dole sai ka samu Ƙarin dalili.
dalili.
Ƙarin dalilin kuma cewa ana cire masa zakka, ba ma ƙarin dalilin ba a cire masa zakka ba.
To.
Yana nan cikin ruwayoyi, musamman ruwayan Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, a cikin littafin Sunan Abi Dawuda, kuma isnadin sa isnadi ne mai kyau, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo sai ya ga wasu mundayen zinare tare da ita. Ya ce mata, "Wannan fa?" Ta ce nata ne. Sai ya ce mata, "Kina cire musu zakka?" Ta ce a'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, "Waɗannan sun isa su shigar da ke wuta."
La hawla wala
Rashin cire musu zakka ya isa ya shigar da ke wuta a gidan manzon Allah. Manzon Allah ya faɗa mana na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kuma ma ya tabbata a dai cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taɓa ganin wata ta shigo gidansa sallallahu alaihi wasallam, tare da ita akwai yarinya da ke sanye da wani ado na zinare. Manzon Allah ce, "Kuna cire musu Zakka?
zakka?"
Su ma suka ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to duk wanda baya cire musu zakka, ranar gobe kiyama za a yi masa ƙawanya da su a wuta, za su yi masa ƙawanya a me? A wuta. Kamar yadda duk abin da baka cire masa zakka shine dai zai zo ya da kansa ya wahalar da kai. In kana kai ba Fulatani ne, ka faɗa ma Mutanen ku, idan ba kwa cire zakkan shanu, Malam Usman, su ne za su zo ranar gobe kiyama a wuta.
Shanu.
Allah ya yi wannan halitta, ba dole ya zamto shanun duniyan ba ne ba, abu kamar saniya ko saniyar wuta da za ta ringa ɗaukan ka, tana doka ka, tana taka ka da kofatanta, tana ƙara murzawa, tana cewa ni ne dai dukiyarka wacce baka cire mun zakka. Da wannan malamai abin da suka ce, kaga dan fita daga saɓani, ga hadisi ba za ka iya watsi da shi ba. Duk da ke cewa cikin manyan sahabbai an samu wanda suke ba da fatuwar cewa babu zakka akan zinara, kamar Abdullahi dan Umar. Amma abin da suke cewa al-ahwat, abin da ya fi, abin da zai sa ka fita daga saɓani shine ka cire din. In zakkar dama ta dole ne, shikenan ka cire. In kuma ba dole ba ne ba, ka cire mustahabi, a baka ladan sadaka. Kuma dai a wannan zamanin muna da buƙatar cewa a cire din, saboda talakawa su samu abin da za su dan abin da zai ji hannunsu. Kamar yadda na ga wasu daga cikin malamai suke cewa hatta maganar lissafin zakka mu a Najeriya, nairar mu da muke ɗaukowa daga zinare, wanda saboda karyewar farashin naira yanzu kusan zakka ta kama wajen naira miliyan 9 zuwa 10 gabanin a ce ka cire zakka. Kaga ya sa adadin waɗanda za su cire zakkan za su ragu. Wasu suke cewa a koma zuwa ga azurfa, wanda kuma a koma zuwa ga azurfa galibi ba zai kai daga naira miliyan 1 ba za a fara cire zakka. Na san wannan wani zance ne wanda zai zamto gingirin a kwalan wasu baiwa, in muka samu wata gaba ma ƙara fasa shi. Wallahu ta'ala alam.
Masu kallon sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku. Assalamu alaikum.